Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan bidiyon. Yau bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, yanda zamu nuna muku yanda zaka je kai adding ɗin layer. Yawancin mutane zaka ga sukan tsaya su ɓata lokaci da yawa su screen recording mai kyau, su nuna wani abu da suke so su nuna wa 'yan uwa don su ƙaru, don su yi posting a YouTube channel ɗinsu, amma adding ɗin layer yake ba su wuya. Misali, zaka ga wani ya adding ɗin layer, nan H ɗin wayan zaka ga ya fita ko kuma ya bambanta maka cikin wayan da screen ɗin wayan. So insha Allah dai a wannan bidiyon zamu nuna muku yanda zaka yi adding ɗin layer normal da kuma abubuwan da ya kamata ka yi lokacin da ka yi adding ɗin layer. Saboda haka mu ga cikin wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. So da farko dai, as usual, za mu shiga tsakiyar nan inda muke shiga lokacin da za mu yi adding media ɗinmu. So zan taɓa shi sai na shiga. So daga nan guda uku mun riga da mun yi bayani, sai ka zaɓi wanda kake so za ka yi amfani da shi. So zan zaɓi wannan. So in zan ɗauko media na, zan je ni kan file ɗin inda na ajiye wannan hoton nawa na background inda nake so zan yi amfani, sai na je na ɗauko hoton. So ya danganta kai ma inda ka ajiye hoton naka. So idan na ɗan adding shi kawai zan buɗe shi. Nan zaka iya amfani kamar yadda kuka ga da hannu biyu, ko kuma ma daga tsakiyar nan zaka iya taɓawa sai kana jan bidiyon kana ƙara matsayi. So ka ƙara matsayi dai har iya ko da a ce ya ƙura lokacin iya yanayin adadin tsayin bidiyon naka. So daga baya zaka iya yanke shi kawai ta gaba sai ka rage shi. So yanzu saura adding ɗin layer. So yanzu na farko zan ƙara shiga wajen layer ɗin nan kamar yadda kuka gani, gashi nan. Sai na shiga, sai na adding layer. So ina taɓa zai nuna min na adding ɗin layer na ko na hoto kuma wannan already mun riga da mun yi magana akan su. Sai na shiga inda zan yi adding ɗin layer na na hoto. So zan je in ɗauko shi. So a nan kar ka manta, hoton wayan naka da kake so za ka yi amfani da shi, sai dai ka je ka website. Misali shine idan ka je ka Google, sai ka danna wannan model ɗin wayan naka. In ma baka san model ɗin ba, za ka iya zuwa kan can setting, sai ka je ka wajen more information ɗin nan, sai ka duba model ɗin wayanka, sai ka yi searching. In dai ka ɗauko model ɗin daidai wayanka, to insha Allah in ka zo ka wajen sa background, so ba zai baka wahala ba. So amma in ka ɗauko na wata waya, ko da ka sa za ka ga bai baka daidai ba. So hakan ya nuna maka cewa ba na wayar ka ba ne ba kenan, na wata waya ne. So sai ka je ka ɗauko na daidai wayanka. So yanzu za ku ga gashi nan na saka wannan shine na daidai waya na. So yanda na adding ɗin shi haka, so idan kuka duba daga ƙarshen can za ku ga wannan ɗan bincina bincina, shi ma za mu zo kan shi duk za mu cire shi insha Allah. So abu na biyu shine za ka fara adding ɗin wannan recording ɗin naka wanda already ka riga da kai kenan. Wannan screen recording ɗinka wanda already shi ma sai ka samu screen recorder flat mai kyau kamar irin su X recorder dai, gaskiya wannan mai kyau ce sosai, an yi rating ɗinta. So za ka iya samun wannan, ita ma mai kyau ce, sai ka amfani da shi ta. So zan je wajen adding ɗin layer, sai in duba layer na anan wajen folder da na ajiye wannan screen. In ma da wani waya ne na tura wani waya da folder da ka ajiye wannan screen capture ɗin naka, sai ka je ka ɗauko. Yanzu already zan ɗauko shi. So misali kawai bari na adding koma wanne ne kawai tunda misali da muku. So za ku gashi nan zan raba su, gashi nan wannan a gefe, ga waya na a gefe, wannan screen ɗin waya na ne, wannan kuma already record ɗin da ne wanda nake so zan nuna mutane wani abu da ne. So already zan duba daga nan wajen sai in yanke wannan. So in kana so ka yanke shi, abin da zaka fara yi na farko shine, misali in kana so ka yanke wannan S ɗin ƙarshen, wancan S ɗin ƙarshen ɗan bincina, zaka taɓa shi haka. Kana taɓa shi zai nuna maka nan gefen dama already inda yake nuna idan ka taɓa abu inda zaka edit ɗinsa. Sai ka je ka wajen cropping. In ka je wajen cropping sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi, daga wajen shape ɗin nan sai ka taɓa. In ka taɓa shape zai nuna maka gashi nan wani wanda H ɗin shi an ɗan yi circle ɗin nan. Kana taɓa haka sai kai marking. Kana yin marking za ka ga gashi nan ya fita. Already za ku ga wannan bincina bincinan babu, already ya fita. So na yar ka riga da ka gama. So kawai idan zaka maida shi, wannan ba wani abu ba ne mai tsayi, kawai zaka zoom din shi ne daidai kan wayan naka. Misali in ka maida shi haka, misali yadda kuke ga gashi na already na riga na dora ya hau. So idan har screen din na wayanka ne kuma wayanka ka je ka ɗauko shi kuma model din wayanka daidai na wayanka ka ɗauko, so insha Allah in ka zo dora ba zai baka wahala ba. So bayan ka dora shi haka, abu na farko shine yi screen din naka zaka taba. In ka taba shi sai ka je wajen cropping. Ka je wajen cropping sai ka buɗe. To shi wannan ba shape din shi zaka yanke ba. Daga nan wajen za ku ga gashi na feather, sai ka dan taba shi kaɗan sai ka ja shi. Misali zaka iya kai shi irin ko 10 hakan nan ko 11, saboda misali ne amfanin sa wannan abun, idan ka ja haka zai dan haɗe maka bakin screen, kaman ka nane shi ne da wani abu hakan nan. So zai haɗe maka bakin screen ne yanda idan kana recording ma yana nuna ƙarshen wancan ya fita daban, ƙarshen wancan ya fita daban. Wancan feather din zai ga da iya daidai yadda zai yanke maka ya zama normal, sai ka ja shi. So already kun ga haka ya hau. So abu na gaba shine kawai sai kai adding din already wancan abun naka, logo kenan, wanda shine zai zama kamar advert ɗinka kenan, wanda ya nuna bidiyon naka ne kenan, mallakin ka ne. So yanzu ni ma zan yi adding ɗin na. So daga nan gefen, kowane gefe ma da wasu sukan sa shi a sama, wasu sukan sa shi a ƙasa, wasu a tsakiya. So ni wani lokacin nakan sa shi a nan, shi ma sai kai jahi daidai tsayin wancan abu. So a haka dai misali shine daidai yanda zaka yi adding ɗin layer. So duk recording ɗinka zai tafi normal, komai zai tafi smooth. Za ku ga gashi nan yanda kasan cikin wayan ne, daga baki bakin duka yanke komai ka yanke. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, sai kuma Allah ya haɗa mu a bidiyo daga gaba insha Allah za mu kawo muku yanda zaka yi adding layer na bidiyo, misali a cikin wani bidiyo in kana yayyankewa. Mun gode.